Namu yayin da ya yarda ya warkar da ni. Yarinya na tun shekaran jiya tana zazzabi, amma cikin sunan Yesu kuma Allah ya yarda ta warke. Yanzu muna tare da ita, tana jin jawabin Allah. Ni da kaina ma kowa ya sani, ko da ana yin rawa ko me ake yi ba na iya yi saboda bayana. Amma zuwan mutanen na cikin sunan Yesu gashi na samu sauki. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya sa su zauna lafiya, su koma gida kuma lafiya. Kowa ya samu lafiya kamar yadda ni ma na samu a cikin sunan Yesu.
A cikin sunan Yesu. Ni ne mai suna Rejoice. Time ɗin ban da lafiya, yanzu na warke. Na gode wa Allah da ya warkar da ni.
Godiya ga Allah, wata 6 ina fama da ciwon kai, na zo kuma cikin sati biyun nan, gwiwa na da kyar nake fitowa daga ɗakin fito wajen rumfa, da itace nake tafiya, amma cikin sunan Ubangiji ya aiko ma'aikacinsa sun zo sun warkar da ni a cikin sunansa mai tsarki. Amin.
Sannunku duka jama'ar Allah, ina nuna godiya na kan rashin lafiya, gwiwa na ba daman saya, idan na sayawa kamar ana soke ni da allura ciki. Amma zuwa waɗannan a cikin sunan Yesu kwana 3 nan, ina rawa ko ɗazu ma kun gani, ya bani warkaswa, na warke, na gode ma Yesu. Kowa ma ya samu haka, ya samu lafiya kamar yadda Allah ya yi da ni. Na gode mishi.
Yabo ya tabbata ga Yesu. Kwana 2 ba na ɗaga kaina ba, ko kaɗan in na tashi sai jijiya ya kwantar da ni. A cikin addu'a tun jiya ina ji, ina gida, ina karɓa wakoki, ina karɓi waka. Yau da safe ko jiri ban ji ba, na taho da kafana na zo nan, an zo an sake an yi mini addu'a. Addu'a kuma ya tabbata ga Yesu, an ɗaukaka mini duk ciwon da yana jikina, da jiri, da ciwon gwiwa, gaba ɗaya. Yanzu haka ina ji lafiya lau a cikin sunan Yesu. Tabbata kuma ya tabbata ga Yesu. Wanda suka warkas da mu kuma Ubangiji ya raka su lafiya kalau a gida, mu kuma mu ci gaba da samun lafiya har abada, har lokacin da Yesu zai zo. Hallelujah. Hallelujah. Na gode.
To, Baba Babba, muna yi maka sannu da zuwa da yaran ofis naka. Mun ji daɗi yadda ka kawo mana addu'o'i har gida, ba mu san samani wai za ka zo nan ba, Allah ya kawo ka. Ka zo ka warkas mana da mutane da yawa, muna ce maka mun gode. Ni abin da Krista suka yi mini a rayuwana ba zan iya faɗa ba, sai Allah ne kaɗai mai saka muku. Ba inda ban shiga da wannan cuta ba, amma gani nan na fama a karkashin gwamnati da wannan ciwo da aure duka. Ina ce muku mun gode. Allah ya sa mu dace da alheri.
Cikin sunan Yesu, ina murna inda yarana suka fita da cikin kungiyan asiri. Ina murna Ubangiji Allah, inda aka fidda su a cikin sunan Yesu, Ubangiji Allah ka karɓe su. Yara sun fita daga cikin kungiyar asiri. Ina murna cikin sunan Yesu Ubangiji, duk wanda bai kawo ɗan shi a nan ba, ya fita da yaro a cikin kungiyar asiri ba, ya yi babban asara, ya yi babban asara. Yau kamata Ubangiji za su koma gida in ba ku kawo yaya kuna a kungiyar asiri ba. Ya kamata ku yi babban asara, na roke ku Ubangiji, ku koma da ku a cikin sunan Yesu, ya Ubangiji ka yafe mu.
Na gode wa Allah, yaro na kwana 3 bai ji daɗi ba, muna zuwa addu'o'i, a gashi nan ya warke. Na gode Allah, ni da kaina ma ciwon kai kullum, amma na gan sauki jikina gaba ki ɗaya. Na gode wa Allah, na gode ma wanda ya taimake, na warke duka.
Sannunku a cikin sunan Yesu. Ni na yi shekara kusan 10 da ciwon ciki, amma na zo jiya aka yi addu'o'i, yau ma aka sake yi. Na gode wa Allah, yanzu na warke, sai godiya ga Allah.
Sannunku jama'a, a duka Shelleng wanda bai gane ni ba, bako ne. Amma na ce ma mutanen Shelleng sun gane ni, baki ne kankana na bako, bako jiya, yau, jibi, su ne wanda ba su sani ba. Amma na da wani magana daban kaɗan. Magana na ita ce, wani sabon abu ne wanda ya faru da ni a ran 4 ga watan 4 shekaran da ya wuce, har na gudu na bar gidana. Sanadin yan secret society suka sa ni da yarana, suna so su yanka ni da yarana. Sai na gudu na shiga wani wuri, sai Ubangiji Allah ya cece ni, na gama wani hidima a gabana, na sake gama wani hidima a gabana. Har wa yau, secret ba su bar ni ba, suna ce ni suke nema dama, suka riƙe yaro na guda ɗaya. Yesu, na ce mishi na gode. War haka, in ni ne ina magana a yau, wallahi na ce wa Allah na yi karya, amma na ce mishi na gode. Wanda bai sani ba, ya nemi sunana zai sani. Ni na gaya wa Yesu na gode. Allah kuma ya ce muku na gode. Sannan ku baba da mama da yaransa da kowa da kowa, ku tafi lafiya, ku yi mana addu'a sosai a kasan Shelleng, ƙarƙashin gadan nan, ku rusar sosai. Ni wallahi tallahi ku rusar tsakaninku da Allah. Allah ya cece ni. Allah ya cece ni. To ya ceci kowa kuma.